الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا.
Inna nashi'atal layli, lalle lokuta na dare, hiya ashaddu wata'an, su suka fi tsananin nauyi ko tsananin tabbatuwar wato zuciya ta yi muwafaka da harshe. Harshe na furta kalmomi, zuciya na hango ma'anar kalmomin, shine wata'an din. Wato akwai kira'ata hiya ashaddu wita'an, wanda yana nufin muwafaka. A lokaci na dare ne idan mai karatu na karatu, zuciyarsa ta fi bayar da kulawa kan abin da bakinsa ke faɗa sama da lokaci na rana. Dan lokacin rana akwai motsin mutane, akwai motsin injina, akwai kai kawo ɗin jama'a. Amma lokaci na dare kuwa mutum ya fi tara hankalinsa. Don haka aka ce ka rinka yin qiyamul layl din, saboda a wannan lokacin Qur'ani ya fi gardi, ya fi ɗanɗano in kana karanta shi ko kana sauraron sa, dan saboda babu wani sauti da yake shiga cikin karatunka. Shine ashaddu wat'an wa aqwamu qila, kuma shi yafi miƙar da zance. Wato zaka ji harshen mutum lokacin da yake karatun Qur'ani da daddare ya fi miƙewa ba gargada sama da idan yana yi da rana. Idan mutum yana da gyararriyar tilawa ta karatun Alqur'ani ko baya da tsoron adadin mamu komai yawan ɗinsu, ya fi jin daɗin karatu a lokacin. In ka ga mutum yana rarrawa, to kila ko dan saboda bai saba tsayawa gaban jama'a ba, sun yi masa kwarjini da yawa, musamman an je wala dalin ya ji an ce amin gaba ɗaya, sai kawai ji wani gumi ya karyo masa, gumi ya karyo masa. Yanzu kowa ya gama aikinsa, shine amin, aiki kuma ya zama naka kai kadai. To idan ko mutum ya saba da wannan, wannan baya masa tasiri. Ashaddu wata'an wa qawmu kila kina. Inna laka fin nahari sabhan tawila, kuma lalle da rana kana da shagulgula masu yawa. As-sabhu shine kai kawo din mutum, an gane ko, at-tasarruf kai kawo. Shi yasa ba a shar'anta maka qiyamun nahari ba, sai aka shar'anta maka qiyamul layli. Ba a wajabta maka wancan ba, sai aka wajabta maka wancan. Dan idan da za a ce da dare za mu rinka yin wannan sallar, kaga za mu rufe kasuwanni, za mu ki zuwa office, za mu yi menene masalih na rayuwar mu, kuma sai mu rasa su. Amma tun da daddare ne, wato za a samu lokaci kenan. An gane ko, shine sabhan tawila. Sai ta
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Ubangiji ce wazkur isma rabbika, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke ya zuwa gare shi matuƙar yankewa. A waɗannan awanni na dare wanda ka killace kanka, ka keɓance kanka don ibada, to ka tattara kowace alaƙa ta duniya ka ajiye ta gefe guda, ka tara hankalinka kan ƙarfafa alaƙa tsakaninka da Ubangijinka. Shine ma'anan wa tabattal ilaihi tabtilan. Rabbul mashriqi wal maghribi, shi Allah shine ubangijin mahudar rana, shine kuma ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fattakhizhu wakila, ka riƙe shi a matsayin wakil, wato majibincin lamarinka, wanda zai tsaya maka ko mataimakinka. Wasbir ala ma yaquluna, kuma ka yi haƙuri kan abin da kafirai suke faɗa na aibata ka da faɗa maka baƙaƙen maganganu. Wahjurhum hajran jamila, ka kaurace musu kyakkyawar kauracewa, kauracewar da ba sai ka koma kana zargin su ba, a'a kai dai ka isar da wa'azi, in ba su ji ba ka kawar da kai ka ƙyale su. Sai ce
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Ubangiji ce wa zarni wal mukazzibina, ƙyale ni da waɗanda suke ƙaryata wato ranar tashin kiyama, ko suke ƙaryata wahayin da nake aiko ka da shi, ulin na'amati, ma'abuta ni'ima da jin daɗi na rayuwa, wanda Allah ya yalwata musu arzikin su, ya ba su mulki, ya ni'imta su da dangin al'amura na more rayuwa.
Kyale ni da su, wa mahilhum qalila, dan yi musu jinkiri kankanin lokaci ne Ubangiji zai kama su. Inna ladaina ankalan, lalle a wurin mu akwai ankal. Ankal jam'i ne na nikl, an niklu kuma shine mari da ake daure kafar mutum da shi. Allah ce inna ladaina ankalan, lalle a wurin mu akwai mari da ake daure kafar mutane da shi. Wa jahiman, sannan akwai wuta ta jahima. Wa ta'aman za gussa, kuma akwai abinci ma'abucin makara. Za gussa wato wanda yake makalkalewa a makogaran mutum, ya bar baki bai shiga ciki ba, ya makale mutum a nan gurin, shine za gussa din. Shine waɗansu suka fassara shi da cewa shine ghislin, waɗansu suka fassara shi da cewa a'a shajaratu zaqqum, waɗansu suka fassara shi da cewa shine dariya. An gane ko? Wanda aka ce la yasminu wa la yughni min ju'a. Duka dai kowanne aka fassara shi dai abu ne wanda idan mutum ya tashi ci zai bar baki ko bai kai ciki ba. Za gussatin kenan. Wa azaban alima, ko muna da azaba mai radadi inji Allah. Yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ƙasa da duwatsu za su yi girgiza. Wa kanatil jibalu kasiban, sai ka ga wato ainihin duwatsu sun kasance kasiban mahila, tarin yashi mahilan irin wanda yake zaizayewa idan an taka shi. Duk duwatsu, duk da ƙarfin dutse da sandarewarsa, al'amarin tashin kiyama saboda firgicewar wannan rana, a ranar gaba ɗaya duwatsu za a nike su ne su zama kamar gari ko su zanto kamar rairayi ko yashi wanda in ka taka da kafa yana zamar da kai, shine kasiban mahila. Allah ce
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Ubangiji ce inna arsalna ilaikum rasulan, lalle mun turo da wani manzo na musamman zuwa gare ku, ku mutanen wannan lokaci, ku mutanen ƙarshen zamani. Kama arsalna ila fir'auna shahidan alaikum, yana mai ba da shaida akan ku kan cewa kun bi shi ko in ba ku bi shi ba. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura manzo na musamman zuwa ga fir'auna, wato shine Annabi Musa alaihi salam, tare da taimakon dan uwansa Harun alaihi salam. Fa asa fir'aunur rasul, amma fir'auna sai ya saba wa manzon da muka tura mushi, shine annabi Isa alaihi, Annabi Musa alaihi salam. Fa akhadnahu, sai muka riki shi fir'auna din akhzan wabila, riko mai tsanani, wato muka halakar da shi a nan cikin ruwa, sannan kuma za a yi masa azaba bayan mutuwarsa kafin tashin kiyama, sannan ranar tashin kiyama ga babbar azaba. Azaba nau'i uku aka tara wa mutanen gidan fir'auna. Ta farko wadda ita ce ta zama sanadiyar mutuwarsu, hatta idza adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Lokacin da wato ruwa ya dilmiyar da shi da shi da sauran mutanensa, yana cewa ya Ubangiji na yi imani babu wani abin bauta da gaskiya sai wannan wanda banu isra'ilawa suka yi da shi, suka yi imani da shi, ni ma yau ina cikin musulmai. Ubangiji ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, a yanzu bayan ka barna a da ka kasance cikin masu fasadi a ban kasa, ba inda za a yi katsira daga azaba. To kaga wannan azaba kenan tun daga nan gidan duniya. Sannan bayan mutuwa kafin a tashi kiyama, lokacin da ake kira da suna barzakh, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'thun, to kuma nan kuma ga azaba, annaru yurduna alaiha ghuduwan wa ashiya, za a rinka musu azaba ta safa daban ta yamma daban, azaba da wuta a inda suke a yanzu. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ta ranar tashin kiyama, wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ranar tashin kiyama kuma a shigar da su mafi munin azaba. Shine fa akhadnahu akhzan wabila, sai muka riƙe shi riko mai tsanani. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Fa kaifa tattaquna, kaga ga lafazin tattaquna wanda fi'ili ne, ga in kafartum, kafartum shi ma fi'ili ne.
Sai kuma aka kawo yawman, wato mafa'ulan bihi guda ɗaya. To wannan mafa'ulan bihi din nawa na fi'ili ne? Na fi'ilin tattakuna ne kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka faɗa, ko kuma na fi'ilin in kafartum ne kamar yadda waɗansu suka faɗa? Idan mun ɗauki yawman mafa'ulan bihi ne na tattakuna, sai ya zanto ma'anar aya shine fa kaifa tattakuna yawman yaj'alul wildana shiba, yaya za a ce kuna jin tsoron wani ne da zai mayar da yara su zanto masu furfura, in kafartum, in har kun kafirce da Allah? Ina alamar cewa kuna jin tsoron wannan yinin, gashi kun yi kafirci? Alamar jin tsoron yinin shine ku yi me? Imani. Sai kuma ku ba ku yi ba. An gane ko? Amma idan mun ɗauka cewa wato ainihin kafartum yawman, wato yawman ɗin nan maf'ulan bihi ne na kafartum, sai ya zanto ma'anar zance shine fa kaifa tattakuna, ta yaya za a lissafa ku cikin masu takawa, in kafartum yawman yaj'al al-wulidana shiba, in kun kafirce wa zuwan wani ne da zai mayar da yara su zanto masu furfura. Kaga wata ma'anar daban, wannan daban, amma ƙarshe duk suna haɗewa da juna. Amma ana magana ne wajen li'irabi. Kaga wato wannan mafulan bihi ne wanda yake tajazaba fihi fi'ilani, an samu fi'ili guda biyu duk suna tanafusi a kansa. Wannan fi'ilin na so ya masa nasaba, wancan na so ya masa nasaba. To mazhabin nahwan mutanen Basra sai suka ce sai mu ba fi'ilin farko tattakuna, shine ya nasaba ga yawman. Yan Kufa suka ce a sai dai mu ba fi'ilin kafartum, shine ya nasaba ga yawman. Ko yan Basra saboda mai suka ce a jerin zance shi ya fara zuwa, da haka shi yake da hukunci, duk rabo da ya kamata shi da za a ba rabon. Waɗannan aka ce ko me yasa ku yan Kufa suka ce a'a saboda maƙwabtaka, don haka tasirin kafartum cikin yawman zai fi ƙarfin tasirin tattakuna a cikin yawman, saboda wuji da fasilin bainahuma. Wannan dai wata falsafa ce na hawiya a taƙaice, wancan ne wannan ne, mu dai mun riga mun fahimci ma'anar aya kawai. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'al al-wulidana shiba as-sama'u munfatirun bihi. Aka ce me yasa aka ce munfatirun bihi? An ce ko as-sama'u, as-sama'u kuwa mace ce ko namiji? Ashe inda an bi ka'ida sai a ce as-sama'u munfatiratun bihi, amma sai ba kawo ta'u ta'anis ba, za ka ce munfatirun bihi. Sai suka ce ai as-sama'u ɗin nan ana kaddara zatun fitarin bihi, munfatirun fi mawqi'i zatun fitar, wato sama ma'abuciyar kekkecewa ce. Kaga ashe kenan ba wai ana so a bata ta'u ta'anis ba ne ba, zatun fitar ma'abuciyar tsagewa ce, bihi a sanadiyar zuwan wannan rana sama za ta tsage, yanzu sama'un fatarat wa yazal kawakibun tasarat, ko idan sama idan sama'un shaqqat, sama za ta kekkece sakamakon zuwan wannan yini da ke mayar da yara kanana su zanto suna da furfura, shine yinin ranar tashin kiyama. Kana wa'duhu maf'ula, alƙawalin da Ubangiji subhanahu wataala ya abin zartaswa ne, sai ya faru hakan nan da ya faɗa. Inna hadhihi tazkira, hadhihi suka ce ayoyin da ke cikin wannan sura daga inda muka faro zuwa nan, inna hadhihi lalle waɗannan ayoyi tazkiratun wa'azi ne da gargaɗi. Faman sha'a, to duk wanda ya so, ittakhadha ila rabbihi sabila, sai ya riki tafarki na gaskiya zuwa ga ubangijinsa, wato wanda yake son tsira kenan. Wanda ko yake ganin baya son tsira to shikenan sai ya fanɗare, Ubangiji ta Allah na nan na jiransa.